Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Janar Christopher Musa ya rantse a matsayin sabon ministan tsaron Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Janar Christopher ya rantse a matsayin sabon ministan tsaron Najeriya. Sabon ministan tsaron Najeriya, Janar Christopher mai ritaya, ya ɗauki rantsuwar kama aiki inda ya maye gurbin Muhammad Badaru Abubakar da ya yi murabus kwanan nan. Rantsuwar ta tabbatar da fara sabon babi a rundunar tsaro, musamman lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubale na tsaro a sassa daban-daban. Jama'a na sa ran sabon ministan zai kawo sabbin dabaru da ƙarfi wajen yaki da rashin tsaro.
You're back to a very familiar terrain, and Nigerians are expecting a lot, apart from Mr. President. Yeah, so what will be your immediate priorities from now?
My immediate priority is to make sure that defense takes its place fully in the country. The synergy between the armed forces and other security agencies, and all Nigerians being carried along, as we have always said, that security is everybody's responsibility. It is that synergy that we need to build on and work on it, and that's what we're going to. And I can assure you, within the shortest possible time, Nigerians will see results. I want to use this medium to appreciate all Nigerians. Nigerians have shown me love, and I will guarantee them that I am going to work whatever it takes to ensure that Nigeria is secured, working together.
Congratulations.
Thank you very much.
New charge from the president you just met with?
Yes, I just met Mr. President, and he reiterated his mind on the aspect that we must make sure that Nigeria is secured. Nigerians should go back and sleep with their eyes closed, go back to their farms, schools open without being molested, everyone being carried together to make sure that Nigeria continues to grow in line with the renewed
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.